أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin Bain Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Assalamu alaikum. Yan tambayoyi. Shin ya halatta musulmi hukunci ko ya kai ƙara a kotu da ba ta musulunci ba? To, na farko dai, shi mutum wanda yake ɗan ƙasa ba shi ne yake da nauyin da zai yi dokoki ba. Saboda haka idan ƙasar ku ta ba da tsari na kotuna wanda ta wannan hanyar ake rarrabe ko ake tafsiri akan matsaloli, musamman abubuwan da shafi mu'amalat, akwai abubuwa da yawa waɗanda zamani ne ke kawowa da lokaci, waɗanda abin da dai ake so shine zama an yi adalci kuma an yi gaskiya. Saka duk tsari da aka bayar, ko da doka ce wacce ba wai an sa mata sunan shari'ar musulunci ba, kamar mu yanzu mutum yana bin bashi, ya je bin haƙƙin bashinsa, ya je high court, wannan ba laifi ba ne, saboda adalci ya je nema kuma haƙƙinsa ne ya je ya bi, aka fita masa da haƙƙinsa, ba kuma zuwa ya yi amfani da wannan tsarin ya zalunci kowa ba. Kafa tsari na shari'a, nauyi yana kan waɗanda su shugabanci ke hannunsu, sai dai a ta kiransu su tabbatar cewa dokokin da suke hukunci da su dokoki ne da suke daidai da shari'ar Allah subhanahu wataala. Kuma muna cikin, akwai magana tana gaba ta rashin wannan a karatun yau ne ma ina zato akan hukunci da ba wanda yake ba da wanda yake hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Wani ya yi tambaya, ya za a tantance tsakanin zunuban wasu da umarnin aya take cewa amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar? Amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, umarni da aiki na ma'arufi, abin kyau, da hani da aiki munkari, yana da ƙa'idojinsa. Wanda yake yin umarnin nan ya kamata ya zama da ilimin abin da yake umarni a kai. In ka ce Allah ya ce kai kaza ko Allah ya ce kada kai kaza, kana buƙatar kana da ilimin kai abin da Allah ya ce ai da abin da Allah ya ce kada. Sannan akwai fikihunsa. Ba za ka zo kana umarni da abu mai kyau amma ka bi hanya mara kyau. Akwai saƙon da za ka isar da shi ya zama ba saƙon ba ne yadda aka isar da shi, shi yasa ba a karɓe shi ba. Idan ka zo mutum yana laifi, ka bi shi a cikin rufin asiri, kai masa magana, kai masa nasiha ba tare da tozarta shi ba, ba tare da cin mutuncinsa ba, sai ya gode maka ma akan wannan. Idan ka fito da sunan kai kana amru bil ma'rufi nahyi anil munkar, ka ci mutuncinsa, ka ci fuskarsa, na farko wannan abin da kai ya saba fiqh da'awa. Ita da'awa tana da fiqhunta, tana da fiqhunta. Idan mutum bai san fiqh da'awa ba, ya kamata ya fahimci fiqhun da'awa kafin ya je ce zai yi da'awa. An taɓa samun mutumin da ya je gaban wani sarki, yana ganin abubuwa da aka yi na rashin kyau da zalunci, ya yi masa kaca-kaca, ya yi masa kaca-kaca, sai ya kira shi. Ina san kuma cikin salaf, sai ce, ka san dai duk zalunci na ban kai Fir'auna ba. Ce kuma duk ilimin ka baka kai Annabi Musa ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiki Annabi Musa da Annabi Haruna wajen Fir'auna, cewa yi faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kai musu magana, magana mai taushi, wata da za su tuna su ji tsoron Allah. To wannan sabanin fa, akwai mutum mutakabbiri wanda duk taushin magana kai masa zai ce zai ji haushi, gaskiyar ce baya so. Wato Za ka faɗa, amma kuma lafazin da za ka yi amfani da shi, yadda za ka faɗa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya zama ka bi da fikihu a cikin abin da za ka yi. Amma bin aibin mutum da faɗan laifinsa ba shine amru bil ma'ruf ba. Ubangiji ya hana wannan tozarta mutane da bincike da tonan asiri. So ake a rufa asiri. Ka rufa masa asiri, ka kira shi gefe ɗaya, kai masa nasiha in za ka yi masa, in kaga zai ɗauka, kuma kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Waɗannan za mu ɗauka saboda lokaci, ba za mu iya ɗaukan dukkanin. Ana ganin ma dai waɗansu tambayoyin za a ji su, amsa su a cikin karatun da za a yi tsakanin yau da gobe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka yi bayani jiya, za mu shiga wannan fasali fi ajnasi ma yutabu minha wa la yastahiqqu al-abdu isma ta'ibi hatta yukhallasu minha. Cikin jinsuna da ake tuba daga gare su, wanda kuma bawa baya cancantar a sa masa sunan ya tuba har sai ya kuɓuta daga wa'annan jinsuna. Wa hiya 12 jinsan mazkuratun fi kitabillahi ta'ala. Jinsi 12 ne da aka ambace su a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya ajnasul muharramat, su ne jinsuna iri-iri na abubuwan da Allah ya haramta. Al-kufru na ɗaya kenan, kafirci, wa shirku, wan nifaqu, wal fusuqu, wal isyanu, wal ithmu, wal udwanu, wal fahsha'u, wal munkaru, wal baghyu, wal qawlu ala Allah bila ilmin, wattiba'u sabilin ghairi sabili. To fa hadhihi 12 jinsan, wa'annan jinsuna guda 12, alaiha midaru kulli ma harrama Allah ta'ala, dukkanin abin da Allah ya haramta yana cikin wannan jinsin guda 12. In baka same shi a wannan ba, zaka same shi a wannan. Wani kuma zaka tarar ya tattara su, aiki ɗaya ya tattara su. Tunda misali shirka, ai in mutum ya bauta wa gunki shirka ne kuma kafirci. Saboda wani ya haɗa sunayen guda biyu. In kuma ya dinga bauta gunkin abu a ɓoye, ya fito yana nuna mutane cewa shi Allah yake bautawa, yana musulunci, ga shirka, ga kafirci, ga munafunci. Ya bayyana imani, ya ɓoye kafirci. To amma a fahimci kowanne daga cikinsu yana da muhimmanci, saboda an ce ka tuba, ka tuba daga me? Yaya kuma za ka san menene sabon Allah? Kuma wani sabo ne zai fita da kai daga musulunci? Wani sabo ne ya shiga da kai cikin munafukai? Wani sabo ne ya shiga da cikin fasikai? Wani sabo ne ya shiga da kai cikin mushrikai da sauransu? Saboda haka ya ce wa ilai hanta hal alamu bi asrihim illa atba'ar rusul. Kuma wa'annan jinsin guda 12, dukkanin jama'ar duniya nan suke karewa banda mabiya manzanni salawatullahi alaihi. Wa qad yakunu fi ar-rajuli aktharuha aw aqalluha aw wahidatu minha. Kuma za a iya samu a cikin mutum ɗaya ya zama yana da mafi yawanta, ko kuma yana da kaɗan daga ciki, ko kuma yana da guda ɗaya a ciki. Wa qad ya'lamu bi dhalika wa qad la ya'lam. Wataƙila kuma ya san wannan, wataƙila kuma bai sani ba. Fattaubatun nasuhu hiya takhallusu minha. To tuba ingantacce shine kuɓuta daga dukkanin waɗannan abubuwan guda 12. Wa inna ma yumkinu takhallusu minha liman arafa. Wanda ya santa kuwa shine zai iya kuɓuta daga gare ta. Idan baka san abu ba, ina zaka daina? Saboda haka yana da muhimmanci a sani. Wa nahnu nadhkuruha wa nadhkuru majtama'at fihi wa maftaraqat. Za mu ambace ta, za mu ambaci abin da aka taru malamai suka ijma'i a kai da abin da suka samu saɓani a ciki, litubayyana hududuha wa haqa'iquha, dan saboda haddinta da haƙiƙaninta ya zama ya bayyana. Wallahu al-muwaffaq lima wara'a dhalika kama waffaqa lahu, wala hawla wala quwwata illa billah. Yace wa hadha al-fasl min anfa'i fusulil kitabi. Shi kansa malam ya ce wannan fasalin yana cikin Fasalan da suka fi amfani a wannan littafi. Wal abdu ahwaju shay'in ilayhi, bawa kuma yana da tsananin buƙata zuwa gare shi. To, fa ammal kufru, shi kufur, kafirci, fa nau'ani: kufrun akbar wa kufrun asgar. Kafirci wanda ya fi girma da kafircin da ya fi kankanta, bigger kufr and smaller kufr. To, ita asalin kufur abin da take nufi butulci. Shi yasa a cikin Alkur'ani da yawa za a ga an kawo kafirci yana muƙabala da godiya. Sai na Annabi Sulaimanu alaihi salam ya ce da Allah ya bashi mulki da iko, ya ce: "Hadha min fadli rabbi liyabluwani a akfuru am ashkur, fa ashkuru am akfur." Ubangiji subhanahu wataala shine bani wannan falala ya jarrabe ni ya ga ashkuru am akfur, na gode masa ko na yi masa butulci. Ce in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr, wa in tashkuru yardahu lakum. Idan kun kafirce, kun yi butulci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya wadatu daga gare ku, kuma bai yadda wa bawansa ya kafirci ba, ya butulci. In kun gode kuwa, Allah ya yarda da wannan. Saboda haka, faman kafara, faman shakara fa nafsi, faman kafara fa nafsi, wanda ya gode kansa yayi wa, wanda ya kafirce kansa yayi wa. Kafirci yana ma'ana butulci. Dan idan mutum ya kafirce wa Allah, ya butulce wa ni'imar Allah, ya butulce wa wanda ya halicce shi, ya halicce ka, ya baka rai, ya baka lafiya, ya halicci dukkanin abubuwan nan na sama da ƙasa, ya halitta maka, ya sayyarar da su gare ka. Ka shiga ruwa ka ɗauko kifi, ba kai ka ajiye kifin nan ba, ka dafa ka ci. Ka samu dabba ka yanka ka ci. Ga ice, ga tsiro, duk wannan Allah ya yi saboda kai. Amma abin da ya ce kawai ka gode masa, godiyar nan shi ne ka bauta masa, sai ka ƙi. Saka kafirci butulci ne. To akwai babban kafirci, akwai ƙarami. To sai fara da maganar, ya ce, ya fara, ya ce fal kufrul akbar, babban kafirci, huwal mujibu lil khuludi fin nari, shine yake wajabta wa bawa ya dawwama a cikin wutar jahannam. Wal asgar, shi ko ƙarami, mujibun listiqaqil wa'idi dunal khulud. Wannan shine yake wajabta wa bawa ya cancanci ai masa wa'idi, ya cancanci ai masa azaba, amma azabar da bata kai dawwama ba. Wato imma ko a nan duniya ai maka, ko kuma in Allah ya yafe maka shikenan, ya karɓi tubanka. Idan ba a karɓa ba, ka zo lahira da sauran wannan kafircin ƙarami, to sai an maka azaba, an sa ka a wutar jahannama, amma zaman da ba na dawwama ba, na zaman wanke ka daga wannan zunubi, idan baka samu ceto ba. Kama fi qaulihi ta'ala, wa kana mimma yutla fa nusikha lafzuhu. Kamar a cikin faɗar Ubangiji, wanda da akwai ayoyin Qur'ani, in ana karatun ulumul Qur'an, akwai da ke cewa an-nasikh wal mansukh. Akwai ayoyin Alqur'ani waɗanda suka da an saukar da su, aka zo da wasu ayoyi suka shafe su. To wanda akwai a cikin mansukh ɗin nan, akwai wanda aka soke lafazin sa ma, ba ma a karantawa, amma hukuncin yana nan. Akwai kuma wanda aka soke hukunci, da an ce ai kaza a da, sannan Allah ya dawo ya zo, kamar da a Makka ga wani hukunci, sannan daga baya a zo da wani hukunci ya zo ya soke wannan hukuncin. To cikin ayoyin da ake cewa an karanta su da a Qur'ani ana karanta, amma kuma yanzu ba a karanta su, hukuncin na nan, shine cewar la targabu an aba'ikum fa innahu kufrun bikum. Kada ku dinga wato kyamar mahaifanku, iyayenku. Wato mutum a ce kai dan wane ne, ka dinga kyama. Wannan butulci ne a gare ku. Amfani da kalmar kufur, kafirci. Wato mutum a ce mutum ya dinga jin kyamar mahaifinsa. Kun san akwai mutane haka. In an ce wannan babansa ne, ba ma ya so a ce, balle mutane wai suna ganin sun zama wani abu. Babanka ya zo daga ƙauye, ba ma ka son ya zo gidanka.
Ba ka son a nuna ka a ce wannan shine mahaifinka. An gane? Gashi Ubangiji ya ce ku gode mu, ku gode mahaifanku. Wannan mahaifin naka ba ƙauye talaka shi ya haife ka, amma yanzu yau wai ka zama wani abu, kai dan boko, ka yi kwalliya, ko ka auri wata mata yar gaye, ba ta son ta ga mahaifinka a gidan, ko kana mu'amala da wasu mutane ba ka son su ga inda ka fito. To Allah ya ce kada ku kyamaci. Kun ga abubuwa da yawa ana yi da ayar Qur'ani ce, kada ku kyamaci iyayenku, wannan kafirci ne gare ku. Wa qawli ko faɗa wa qawli sallallahu alaihi wasallam, magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil hadithi sai cikin hadisi ingantacce, ithnatani fi ummati huma bihim kufr. Mutum guda biyu, abu guda biyu a cikin al'ummata akwai kafirci a cikin su, tare da su. At-ta'anu fil nasabi, wato kazafi a cikin nasaba. Ka kalli mutum ka dinga cewa ai wani ba, ai ba ɗansa ba ne. Kawai ka kalli mutum yana da ƴaƴansa, ka kalli ka ce wannan faɗan shege ne, wannan ba ɗansa ba ne. To wannan ya ce kafirci ne. Wannan yaha da wannan irin kukan geron da ake yin an mutu. Ba sani ba, mu yanzu da yawa baya arewa, amma in ka zo Lagos, idan babban mutum ya mutu, za ka ga mata an ɗebo su, kuɗi ake ba su, su zo su zauna su ta kuka. To wannan ya ce mazala ya ce kafirci ne wannan kukan na mutuwa. Kuma haka ya faɗa cikin hadithi, ya ce man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafar bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo wajen boka ya masa duba, ya gaskata shi akan abin da ya faɗa, to ya kafirce da abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kullum ana yi, a je wajen bokaye su yi duba, wannan kuma su duba a gaskata su, to wannan kafirci ne. Amma kafirci ne ba kafirci da ke dawamar da mutum a wajen jahannama ba, amma kafirci ne wanda yake sa mutum ya cancanci hukubar Ubangiji subhanahu wataala idan bai tuba ba. Wa qawluhu, ko kuma faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada bayan na mutu ku koma kafirai kuna sarar wuyan juna, kuna faɗa da juna. Wato ku haɗa kanku, kada musulmi su zo suna yaƙar juna. To hada ta'wilu Ibn Abbas wa ammati ashabihi fi qawlihi ta'ala wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wannan kuma shine tawilin Ibn Abbas da jillin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jillin sahabbansa a cikin faɗar Allah, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wa'annan su ne kafirai. Qala Ibn Abbas laysa bi kufrin yanqulu anil milla, bal idza fa'alahu fa huwa bihi kufrun. Yace ba wai kafirci ba da take fitar da shi daga addinin musulunci. Wato misali alkali ya wani hukunci, amma hukuncin nan ba na shari'ar musulunci ba. Wannan da aka ce kafiri ba kafiri wanda wai ba za a ce masa ba musulmi ba, amma wannan hukuncin da yayi kafirci ne. Walaysa kaman kafara billahi wa bil yawmil akhir, wato ba kamar wanda ya kafirce wa Allah da ranar lahira ba ne. Wa kadhalika qala Tawus, haka shi ma Tawus ya faɗa. Wa qala Ata, Ata ya ce huwa kufrun duna kufrin, kafirci ne da bai kai da yake bai kai kafirci ba, wato ƙaramin kafirci. Wa zulmun duna zulmin, haka ko kuma shi ma zulmun asgaru. Wa fiskun duna fiskin, shi ma fiskun asgar, wato bai kai gaya ba, ba wanda zai dawwamar da kai a wutar jahannama ba. Wa minhum man ta'awwala al-ayata ala tarki al-hukmi bima anzala Allahu jahidan lahu. A cikin su kuma akwai waɗanda suka yi tawilin ayar, suka fassara ta akan cewa wannan ana magana akan mutumin da ya bar hukunci da abin da Allah ya saukar yana jayayya da shi. Wato Allah ya ce ga abin da za a yi, kai kana ganin ba daidai Allah ya ba. To wannan shine aka ce mutum ya kafirta. Wa huwa qawlu Ikrama, shi magana Ikrama. Wa huwa ta'wilun marjuh, ya ce wannan ko tawili ne wanda yake ba mai ƙarfi ba. Fa inna nafsa juhudihi kufrun. Ai jayayyar ka ce ma Allah ya hukunci ka ce baka yarda da shi ba, shi kansa shine kafircin. Sawa'un hakama aw lam yahkum, ko ka yi hukunci da shi ko baka yi hukunci da shi ba, in dai ka ce Allah ya ce ga abin da Allah ya ce a hukunci kuma kai jayayya da wannan, Riga ka kafirta. Wa minhum man ta'awwalaha ala tarki al-hukm bi jami'i ma anzala Allah. A cikin su akwai wanda ya fassara ayar da cewa a'a, abin da ake nufi mutum ya bar hukunci da duk abin da Allah ya saukar. Qala wa yadkhulu fi dhalika al-hukm bit tauhid wal islam, saboda a cikin wannan akwai hukuncin tauhidi da musulunci ya shiga ciki. Wa hadha ta'wilu Abdul Aziz al-Kinnani, wannan shine fassarar Abdul Aziz al-Kinnani, wa huwa aidan ba'id, kuma fassara ce gaskiya wacce ita ma ta yi nisa. Idhil wa'idu ala nafi al-hukm bil munazzal, saboda wa'idin da aka ce kafiri, ulaika humul kafirun, ce aka yi waɗanda suka yi hukunci da abin da wannan abin da Allah ya saukar. Wa huwa yatanawalu ta'til al-hukm bi jami'ihi wa bi ba'dihi, wanda yana ma'anar ko a ki aiki da hukuncin gaba ɗayansa ko kuma da wani ɓangare nasa. Saka ko aya ɗaya ce ko hukunci ɗaya ne mutum ya ƙi hukunci da shi, ya shiga cikin wannan aya. Wa minhum man ta'awwalaha ala al-hukmi bi mukhalafati an-nass ta'ammudan min ghairi jahlin bihi wala khata'in fi ta'wil. Wani kuma ya fassara ta da cewa wannan ana da can hukunci da aka yi sabanin nassi da gangan, ba akan jahilci ko kuma kuskure a cikin tawili ba. Hakahul Bagawi an ulama umuman. Bagawi ya hikayanto, ya yi kai wannan daga wajen malamai gaba ɗayansu. Wa minhum man ta'awwalaha ala ahli kitabi. A cikin malamai akwai wanda ya fassara ayan nan akan cewa tana magana kan ahli kitabi ne. Wa huwa qawlu Qatada wa Dhahak wa ghayruhuma wa ghayri ma, shine magana Qatada da Dhahak da wani su. Wa huwa ba'idun khilafu zahirin lafzi fala yusaru ilayhi. Wannan shi ma tawili ne mai nisa wanda yake sabanin zahirin lafazi. Wa minhum man ja'alahu kufran yanqulu an milla. A cikin su kuma wanda ya saka wannan kafircin da ke fitar da mutum daga addinin musulunci. Wasahihu, duk ya kama magana sai ce ingantaccen magana, annal hukma bi ghairi ma anzalallahu yatanawalu al-kufraini, cewa hukunci da abin da Allah bai saukar ba ya ƙunshi, yana kunsa kafir, yana wato yana taba kafirci iri guda biyu, yana taba kafirci guda biyu, al-asgar wal akbar, da ƙaramin kafirci da babba, bi hasabi halil hakim, amma sai an duba halin wanda ya wannan hukuncin. Fa innahu in i'taqada wujub al-hukmi bima anzala Allah fi hadhihi al-waqi'a, idan shi wanda ya wannan hukuncin ya yadda cewa wajibi ne a kansa ya hukunci da abin da Allah ya saukar a wannan waƙi'ar, wa ajala anhu ma'siyatan, amma bai hukunci da shi ba, wato ya saba, ya san cewa wannan shine gaskiya, wannan shine abin da Allah ya ce, kuma wannan shi ya kamata a yi, amma sai wani hukuncin daban na sabo, ma itirafihi bi annahu mustahiqqun lil uquba, tare da cewa ya yarda cewa wannan abin da ya sabo ne, Allah zai masa uquba, fa hadha kufrun asghar, wannan kafirci ne, ƙaramin kafirci ne, saboda bai jaya ba, ya yarda cewa wannan shi gaskiya. Ko yanzu misali, an kawo maka ɓarawo ya yi sata, ya cika dukkanin sharuɗan sata, kuma ba lokacin da ake yunwa ko aka samu wata shubuha ko wata wahala da za ka ɗauki kamar fatawar sai na Umar bin Khattab lokacin da ya daina yanke hannun barayi saboda yadda aka yi fari. Dan kamar yanzu halin da muke ciki, ai sai a ce ya kamata a ɗauki wannan fatawar. Yunwa da talauci ya ishi mutane, ba za a iya sanin wanda ya sata don buƙata ba daga wanda ya sata don zalunci. To sai a ɗauki fatuwar sai na Umar bin Khattab misali, a dakatar, ba dan saboda ana jayayya da shi ba, amma saboda wannan shubuhar da ta shigo ciki ta wahala yadda ba za ka iya sani ba. Dan to amma watakila mutum zai iya wannan tawilin. To amma ba kan tawili ba, babu wani hujja, ka san cewa abin da ya kamata a yi shine a yanke hannu, sai ba kai ba. Amma kuma kai ka san cewa wannan hukuncin da kai da baka yanke masa hannun ba, ka saba wa hukuncin Allah. To wannan shi ya ce kufrun asgaru ne, baka kafirci ba, amma ka yi kafirci saboda ka ƙi ka aikata, kai aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka aikata.
Wa in i'taqada annahu ghairu wajibin wa annahu mukhayyarun fihi, amma idan ya itikadi cewa ai ba wajibi ba ne, ko da sharuɗan nan sun cika, babu wata shubuha, ba wajibi ba ne ai wannan haddin, yana da zaɓi. Ma'a tayaqqunihi annahu hukmullahi ta'ala, tare da yana da yaƙinin cewa wannan shine hukuncin Allah, amma yake ganin cewa gashi hukuncin Allah ne, amma yake ganin cewa yana da zaɓi ya amfani da wani hukuncin ba na Allah ba, fa hadha kufrun akbar, wannan shine babban kafirci da yake fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Wa in jahilahu wa akhta'ahu fa hadha mukhti'un lahu, fa hadha mukhti' lahu hukmul mukhti'ina. Idan ko ya jahilci hukuncin ne, ko kuma ya kuskure a ciki, ko ya kawo ya ijtihadi ya zama kuskure, to wannan mai kuskure ne, hukuncinsa hukuncin wanda ya kuskure. Wal qasdu, abin da dai ake so a sanar a nan, annal ma'asi kullaha naw'un min al-kufr al-asghar, cewa dukkanin sabo wani nau'i ne na kufrun asgar, wato kafirci, ƙaramin kafirci. Fa innaha diddu shukr, saboda kishiyar godiya ce. Wanda ya gode wa Allah, bin umarnin Allah yake. Wanda ya saba wa umarnin Allah, butulci wa Allah, to butulci kuwa kafirci ne. Sai dai ba kowane kafirci ba ne yake fitar da mutum daga addinin musulunci. Ashukur kuwa huwa al-amalu bit ta'a, godiya ita ce aiki da da'ar Allah. Saka fasa'yu, duk abin da mutum yayi, imma shukrun, ko dai godiya ne, wa imma kufrun, ko butulci ne, wa imma thalithan la min hadha wa la min hadha, ko kuma na uku ne wanda shi ba godiya ba, shi ba butulci ba. Faslun ammal kufrul akbar, to kafirci babba fa, kafircin da yake fitar da mutum daga addinin musulunci, a ce mutum kafiri, fa khamsatu anwa, nau'i biyar ne. Kufru takdhibin, wa kufru istikbarin wa iba'in ma'a tasdiqi, wa kufru i'radin, wa kufru shakkin, wa kufru nifaqin. Kafircin ƙaryatawa, da kafircin girman kai da juya baya tare da gaskatawa, da kafircin kau da kai, ɗauke kai, a ki sauraro, da kafircin shakka, da kafircin munafinci, nifaq. Fa amma kufru takdhibi, kafircin ƙaryatawa, fa huwa i'tiqadu kadhibir rasul, shine mutum a zuciyarsa ya itiqadin cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ƙarya yake, ko ya ƙaryata shi, ko dai ya ce a'a ba manzo ba ne, ko kuma ya zo akan manzon ya ƙaryata shi, ya ce ƙarya ya magana, ya ƙaryata maganarsa. Wa hadha al-qismu qalilun fil kuffar, wannan kaɗan ne a cikin kafirai. Kafiran ma kaɗan ne suke ƙaryata manzanni, wasu ƙaryata su ce ƙarya suke, kaɗan ne. Fa inna Allah ta'ala ayyada rusulahu, Ubangiji yana ƙarfafa manzanninsa, wa atahum min al-barahini wal ayati ala sidqihim ma aqama bil hujja, yana ba su burhanai da ayoyi akan gaskiyarsu, wacce abin da wato yake tsai da hujja. Wa azala bihi al-ma'dira, kuma yake kauda wato wani uzuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ce masa Muhammad al-Amin, Muhammad al-Amin. Sun san shi, sun san shi abin da yake faɗa gaskiya ne, sai dai kawai sun ƙi gaskiyar, gaskiyar suka ƙi. An gane akwai bambanci. Wannan ya ƙaryata ka, ya ɗauke ka maƙaryaci. Wannan kuwa ya san kai ba maƙaryaci ba ne, amma gaskiyar ce baya so, ba zai bi ba. To qala ta'ala an qaumi fir'auna, mutanen fir'auna me suka ce? Suka ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum dhulman wa uluwa. Suka yi jayayya da ayoyin Allah, alhali ransu fa ya sakankance da ita cewa gaskiya ne. Sun ga abin da Annabi Musa, yanzu sanda Annabi Musa ya zo da wani ɗan sandansa guda ɗaya, wa'annan matsafan su 70 da wani abu, kowa ya fitar da maciji manya-manya mai so shi. Kawai Annabi Musa ya yadda sandan, kawai ya zo ya dinga haɗiye macizan nan gaba ɗaya, da ayoyi iri-iri da Allah ya bawa Annabi Musa suka zo kan Banu Isra'il. Ai sun tabbatar cewa wannan abin daga wajen Allah yake. Amma suka ƙi yadda, suka yi jayayya, zulman wa uluwan, zalunci da girman kai. Haka ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Ai wa'annan Quraisha wannan ba fa kai suke karyatawa, sun san kai mai gaskiya ne, jayayya suke da ayar Allah. An gani? Kuma wannan hali ne wanda ba yake hali ne na mutane, duk mutum mai girman kai na da wannan hali. In ka gaya masa gaskiya sai ya ji haushi. Ba wai fa gaskiya ce baya so ba, ba gaskiya ce ba, wai gaskiya ce bai sani ba, amma baya son a faɗa masa. Shi ɗan adam wato sai kawai in ka faɗi gaskiya sai ya ji haushinka akan ka faɗi gaskiya. Kamar yadda nake baku wani labari da aka bamu, ake cewa ɗan sarki ne yana son ya sarki. Kullum sai a zo a ce masa, ai sarkin nan fa ba shi da lafiya, da ba na san zai kai wata ɗaya. Sai ya ɗebi kuɗi yana ba mutane. Sai makwabcin sai zai same shi ya ce, yalla bai, ni kuwa ina so na baka shawara, na gaya maka gaskiya in ka yadda. Ya ce, wai gaskiya? Ce sarkin nan fa lafiyarsa kalau, ina zuwa ina gaishe shi kowace juma'a, garau yake da karfinsa da lafiyarsa. Sai ce, ai na sani. Ce, ka sani? Sai ce, i, amma ƙaryarsa ta fi gaskiyar ka daɗi. Ya ce, so kake kashe ni, ni da nake so ya mutu ka zo ka ce mini lafiyarsa kalau? Kar ka sake gaya wannan gaskiya, tashi ka san gaba. Baya so a faɗa masa gaskiya. Ka gani? Ya san ƙarya ne, amma aka zo. To da yawa shugabanni idan ba su yi hankali ba haka suke. Sai a zo a same ka a ce ai kai ne kaza, ka fi kowa kaza, ka al'umma suna jin daɗi, ka yi kaza. Kai ka san ba haka ba ne, amma kake so a faɗa maka. Wanda zai zo ya ce maka a'a, talakawa na cikin wahala, a'a, wannan kaza da aka yi mutane ba ba, to ba ka so ka ci, ka san kuma gaskiya ce. To haka duk girman kai haka yake. Shi yasa kuma shine asalin kafircin wannan kufur iba'i wal istikbar. Ba a san gaskiya ne, ba wai gaskiya ce ba a sani ba, an san gaskiya manzon ya faɗa, amma ba a san ta. Yaya za ka ce mu bar bauta gumakanmu? Yaya za ka ce gashi ba an san cewa ka zo daga wajen Allah kuma ka a'a, sai a ƙaryata saboda ba za a yi ba kawai. To ya ce amma wannan ƙaryata manzannin nan shi ma an ce masa kufur takdibin, daidai ne, idh huwa takdibun bil lisan, saboda an ƙaryata da harshe, an ce ƙarya suke. Wa amma kufur iba'i wal istikbar, shi kuwa kafircin juya baya da kafircin ki da girman kai, fa nahu kufur iblis, kamar kafircin iblis ai. Fa innahu lam yajhad amra Allah wala qabilahu bil inkar. Ai bai jaye da umarnin Allah ba. Ai Allah ya san Allah ne ya ce masa ya sujada, kuma ya san Allah ya isa ya ce masa ya sujada. Amma shi gani yayi ai annabi Adamu bai isa ya masa sujada ba. Talaqahu bil ibai wal sifa, sai ya ki yayi kuma yayi girman kai. Yana ganin gashi Allah ya ce masa, kuma ya yarda Allah ne zai bashi hukuncin yayi, da aka ce masa yayi. Amma sai ya ga shi yaya za a yi sujjada ga abin da aka halitta daga turbaya, shi ma na ci shi daga wuta. Wanda kuma asalin girman kan Iblis menene? Hasada ne. Farkon girman kan hasada ne, cewa Allah ya fifice wani a kansa. To sai kuma girman kai ya shiga, sai ya ƙi bin umarnin Allah saboda wannan girman kan. Wa min hadha kufru man arafa sirqar rasuli wa annahu ja'a bil haqqi min indillahi wa lam yanqad lahu iba'an wa istikbaran. To wannan kafirci shine kafircin wanda ya san gaskiyar manzo, kuma cewa ya zo da gaskiya daga wajen Allah, amma ya ƙi miƙa wuya ga wannan gaskiyar saboda kawai yaƙi kuma yana da girman kai. Wa huwa al-galibu ala kufri a'da'ir rusul, kuma shine wanda yake galaba akan kafircin makiyan manzanni. Kamar haka Allah ta'ala an fir'auna wa qaumi, kamar yadda Allah ya hikaya daga wajen fir'auna da mutanensa, a nu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Shin ma yi imani da waɗansu mazaje guda biyu da suka zo daga cikin al'umman daga mutane irinmu, alhali al'ummarsu bayinmu ne. An gane, sun bautar da Banu Isra'ila, bayan Fir'auna ya bautar da su. Sannan ya zama daga cikin Bani Isra'ila waɗannan mutanen suka zo. Allah ya turo su, ya ce fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'il wala tu'adhibhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba al-huda. Kaji ku je ku ce musu mu manzannin Allah ne, ka ba mu Banu Isra'ila mu tafi da su, mun zo maka da ayoyi mabayyana, kuma salama akan wanda ya bi gaskiya. Duk da cewa amma yake ganin yaya za a yi wa'annan suka gaya wa'annan mutanen wa'anda al'umma su bayanmu ne za su zo su gaya mana mu bi su. Kaga girman kai ne, ba wai gaskiyar ce aka ki ba, amma wai daga wajen wanda ya faɗa, wanda shi ma illa ne da yawa na mutane, sai a ga mutum bai isa ya faɗa maka gaskiya ba. In kana ganin mutum ya isa, in ya faɗa sai ka karɓa. Idan bai sai ga wai wannan ne wai zai zo ya gaya maka, sai ka karɓa, saboda wai kana ganin kai wanda ya faɗa maka ɗin nan bai isa ya faɗa maka ba, kai kana ganin ka fi shi. Duk girman kai ne. Wa qaulul umma bi kuma faɗar dukkanin al'umma amma ga manzannin su ma, in antum illa basharun mithluna, ai ku mutane ne kamar mu. Saboda haka wai ana ganin ni ai ni mutum ne, kuma kai ma mutum ne, mai yasa kai aka zaɓe ka ka zo ga ni ma ai da sai a zaɓe ni, inda da gaske ne ai da sai a aiko mala'ika. Wannan yawa me ake sanda sai haka adawa da samudawa suka ce ko law sha'a rabbuna la anzala mala'ikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Da Ubangijinmu ya ga dama, da mala'ika zai saukar. Saka mu mun kafircewa abin da kuka zo mana da shi. Wa huwa kufrul yahud. Yau sannan kuma ya ce kadzabat samudu bi tagwaha. Su ma samudawa haka suka ƙaryace da ɗagawarsu, su ma wannan girman kan. Wa huwa kufrul yahud, kuma shine kafircin Yahudawa. Suna ganin yaya za a yi su banu a fito da annabin nan ƙarshe ba cikin Bani Isra'ila ba. Suna ganin ya za a ce cikin Larabawa aka fita musu da manzo, suka ki. Kama qala ta'ala, kamar da ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, sanda abin da suka sani ya zo musu suka kafirce masa. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi yadda suka san ƴaƴansu sun san shi, amma suka kafirce masa. Wa huwa kufru Abi Talib aidan, kuma shine kafircin Abu Talib. Fa innahu saddaqahu wa lam yashukka fi sidqihi. Abu Talib ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya shakka a cikin gaskiyarsa. Lakin akhadatu hamiyyatu wa ta'zimu abaihi ay yargaba an millati, sai ya zama hamiyya, wato wannan hamasa da kare jahiliyar iyayensa da girmama su, yasa yaya wato shi idan ya musulunta yana nufin wato iyayensa da kakanninsa magabatansa kafirai ne, kuma shi ya tashi a milla ba tasu ba, ya musu shaida akan cewa kafir, saboda ba zai yadda cewa mahaifinsa da kakansa da magabatansa kafirai ba ne, saka sai ya ki yadda ya shiga musulunci, ya gwammace ya tashi tare da su a milla ɗaya. Da duk wannan girman kai ne da rashin karɓar gaskiya. Wa amma kufrul i'rad, shi kuma kufrul i'rad fa an yu'rida bi sam'ihi wa qalbihi anir rasul, mutum ya bijire da jinsa da zuciyarsa daga wajen manzo. In an gaya masa ya ƙi ji, bai ji ba ma balle ya yadda, an gane, bai saurara ba, bai yadda balle ya yadda. Kamar yadda Allah yake cewa kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhiran fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Sai da yawa daga cikin su suka bijire ba su ji ba. Kuma mai suka ce? Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Da kansu suka faɗa, ai mu zukatanmu ma suna cikin wani rufi, an rufe zukatanmu, kunnuwanmu mun toshe su, Kuma akwai wani hijabi tsakaninmu da ku, kai dai ka je kai ta abin da za ka yi, kai aikinka, kuma mai aikin wato ba ma za mu saurare ka ba. To wannan shine kufur i'rad, mutum ya juya, la yusaddiqu wala yakذب, bai ma gaskata shi ba, bai kuma karyata shi ba. Wala yuwalihi wala yu'adihi, ya zama shi bai taimaka masa ba na ƙauna, bai kuma yaƙe shi ba. Wala yasga ilaihi wala yasga ila ma ja'a bihi albata, bai kawai bai ma saurari abin da ya zo da shi ba ne gaba ɗaya. Ka san akwai mutane haka. Yanzu in ka je, in kana tare da mutum, in kana da aboki wanda ba musulmi ba, in ka nemi zancen musulunci, in ya ji zuciyarsa ta fara karkata, wani sa'in sai ya ki sauraron ka, ko sai ya ki, saboda yana tsoro in ya ci gaba da jinka zai iya barin addinin shigo addinin musulunci. Shi kuma ba ya son ya bar addinin. Saka abin da yake gani sauƙi lafiya, ya bijire, kada ya ji, ya toshe kunnensa, ya toshe idansa, ya toshe zuciyarsa, kada hasken ya shiga. Ya ce to, ya ce kama qala ahadu bani Abdi Yalila lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda irin cikin ƴaƴan Abdi Yalil ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi, ya ce wallahi la aqulu laka kalima, ya ce wallahi ba zan ga maka kalma ɗaya ba. In kunta sadiqan fa anta ajallu fi aini min an arudda alayka. Idan gaskiya kake faɗa, aka shi mana AC din, idan gaskiya kake faɗa, to girmanka ya wuce a idona na mayar maka da amsa, na maka da bayani. Wa in kunta kadiban fa anta ahqaru min an ukallimak. Idan kuma ka kasance ƙarya kake, to baka isa ne maka magana ba. Kai kun ji wani logic. In gaskiya kake faɗa, to ni kam ka wuce ne na baka amsa, ka girman ka ya wuce maganar ka. In kuwa ƙarya kake, to baka isa ne baka amsa ba. Saboda ni ba abin da zan ci maka. Ya juya. Wa amma kufru shakki, kafircin shakka, fa an la yahzama bi sirkihi wala bi kadhihi. Mutum ya zauna wai a ransa bai tabbatar manzon Allah gaskiya yake faɗa ba ko ƙarya yake faɗa. Bal ya shakku fi amri, ya dinga shakka a cikin al'amuransa. Wa hadha la yastamiru shakkuhu illa idza lam alzama nafsahu al-i'rada an an-nadhar fi ayati sidqihi wa fi ayati sidqihi jumlatan. Wannan kuwa shakkan nan ba ta ci gaba sai dai idan ya hana kansa, wato ya tura wa kansa, ya bijire daga duba zuwa ayoyin gaskiyar, kamar yadda muka faɗa. In dai mutum zai tsaya in yana cikin wannan shakkar, to in zai tsaya ya duba, zai ga tabbacin gaskiya, zai fita daga cikin wannan shakkar. Amma idan yana cikin shakka kuma ya ƙi ya saurara, to sai ya dawwama a cikin shakka. Fala yasma'uha wala yaltafit ilaiha, sai zama bai ji ta ba kuma bai waye ta ba. Wa amma ma'altifatihi ilaiha wa nadrihi fiha fa innahu la yabqa min shakk ma'ahu shakk. Amma in dai zai tsaya ya fuskanci ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su ya nuna masa, to wannan shakkar ba ta zama tare da shi. Li'anha mustalzimatun lisirki, saboda ayoyin da Allah ya saukar suna lizimta gaskiya, wala siyama majmu'iha, balle idan an ɗauke su gabaki ɗaya. Fa inna dalalataha ala sirki ka dalalati shamsi ala nahari. Wato nunin da ayoyi suke zuwa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar nunin rana ne zuwa wuni. Idan rana ta fito, an san gari ya waye, ko? In rana ta fito, ba wanda rana za ta fito ya ce ai gari bai waye ba. To haka duk wanda zai kalli ayoyin da manzanni suka zo da su, zai tabbatar cewa akwai gaskiya. Wa amma kufrun nifaq, kafircin nifaqi na munafinci, fa an yuzhira bi lisanihi al-iman wa yantawi bi qalbihi ala takdhibi. Wato ya zama cewa da harshensa yana bayyana cewa shi musulmi ne, amma zuciyarsa tana karyatawa. Nan ya nuna yayi imani, amma zuciyarsa babu imani a ciki.
Fa hadha huwa nifaqul akbar, wannan shine munafincin babban munafinci. Wa sayati bayanu aqsamihi insha Allah ta'ala, kuma rabe-rabansa za su zo insha Allah ta'ala a nan gaba. To faslun, sai kawo wannan ƙaramin fasali a nan, kusan kamar ya ƙara wani nau'in na kafirci, kufrul akbar. Da ya ce guda biyar, sai kuma ya kawo wani abu da yake cewa kufrul juhud, kafircin jayayya. Nau'ani ce guda biyu ne, kufrun mutlaqun amun wa muqayyadun khas. Kafirci wanda yake mutlaki, wato sakakke, babu abin da ya dabaibaye shi, kuma wanda ya ƙunshi komai, da kuma kafircin da yake a dabaibaye yake da wani abu kuma takaitacce ne, wato special, specific, limited. Fal mutlaq, wanda yake sakakke, an yajhada jumlata ma anzalallahu ta'ala wa risalatar rasul, shi ne mutum ya jayayya da jumlar abin da Allah ya saukar da kuma manzancin manzo. Kawai ya yi jayayya da wannan, ya ce bai yadda ba. To wannan kafiri ne, ya ce ani kawai ban yadda ba, ban yadda akwai Allah ba, ko ban yadda akwai tashin kiyama ba, ko ban yadda akwai manzo ba, ko ban yadda Qur'ani kalmar Allah ba ne. To wannan jayayya ne daga jumlar abin da Allah ya saukar. Saka wannan shi ne wato mutlaq, kufrun mutlaqun. To wal khas al muqayyad, wanda ke kuma keɓancacce, an yajhada farda min furudil islam, mutum ya jayayya da wani farilla cikin farillin musulunci. Ko mutum ya ce ai shi sallah bata wajaba a kansa ba, an gane? Ko mutumin da zai ya yarda da Allah, zai yi sallah, zai yi azumi, yana zuwa hajji, amma ya jaya da zakka misali. To wannan kafirci ne, ya kafircewa, ya yi jayayya da wani abu na farillan addinin musulunci. Aw tahrima muharramin min muharramatihi, ko kuma wani abin da Allah ya haramta, kai kuma ka halatta shi, kai jayayya da wannan, kai jayayya da wannan, ba akan tawili ko akan kuskure ba, a'a, kawai shi ne kamar mutum ya ce shi gaskiya ai shi yana ganin shan giya ba haram ba ne, an gane? Ya da ko kuma caca ba haram bace, ko ito irin wannan, ko riba ba haram bace. Aw sifatan wasafa Allahu biha nafsa, aw khabran akhbara Allahu bihi, ko siffa da Allah ya siffanta kansa da ita, wanda wata da za mu yi magana akan wannan idan muna da lokaci, ko kuma labari da Allah ya ba da labarinsa amdan da gangan, aw taqdiman li qawli man khalafahu alayhi li garad min al-agradi, ko kuma ya kaddamar da wata maganar wani akan maganar Allah saboda wata bukatarsa, saboda wata bukatarsa. Wa amma jahd dhalika jahlan aw ta'wilan yu'dharu fihi sahibu, amma wanda ya jayayya da wannan a cikin jahilci ko a cikin ta'wili, to ana yi wa ma'abocinsa uzuri. Fala yakfur sahibuhu bihi, wanda ya wannan baya kafircewa dan ya wannan, ka hadithin ladhi jahada qudratallahi alaihi wa amara ahlahu an yuhriquhu wa yudharruhu fi rihi, kamar hadisin wannan wanda yayi jayayya da kudurar Allah a kansa, sai ya ce da iyalinsa idan ya mutu a ƙona gawarsa, in an ƙona gawarsa a ɗauki tokar a je a baza ta a cikin iska duk ta baje. Shi saboda yana ganin idan aka yi haka ta ina Allah zai tattara shi ya tashe shi. Wa ma hadha fa ghafara Allahu lahu wa rahimahu li jahlihi, amma Ubangiji subhanahu wataala duk da haka aka tattara shi aka tashi kuma ya masa gafara, ya ji kansa saboda jahilcinsa. Idh kana dhalika alladhi fa'alahu mablaga ilmi, saboda wannan abin da ya shine iyakacin ilimin sa. Lam yajhad qudratallahi ala i'adati inadan wa takdiban, ba wai jayayya da kudurar Allah akan dawo da shi ba, wato dan ƙaryatawa da girman kai, a jahilci ne. Shi gani yayi kawai idan an yi haka Allah ba zai tashe shi ba, sai kuma Ubangiji ya tashe shi kuma ya masa rahama saboda akan jahilci yayi. To abinda fasalin da shiga fasali akan shirka, muna da 'yan mintuna, saboda haka zan ƙara bayani. Na farko dai an yi magana akan kafirci ƙarami da kafirci babba. To ya yi ishara Akan maganar siffofi. Kamar yadda aka sani, akan ayoyin siffar Allah, ahalis sunna akwai saɓani da dama a ciki wanda baya fitar da mutane daga cikin milla ko fitar mutane daga cikin aƙidu na ahalis sunna. Mazhabar Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suna akwai siffofi da suke tabbatar da su akan zahirinsu, shikenan a ce kamar misali akwai inda Allah zai maganar yadullahi, hannun Allah, ko ya ce wa yabqa wajhu rabbika, wajhu fuska ce, sai ce fuska, ko wal tusna ala aini, aka zancen Musa ya yi zancen idan Allah, an gane? To yadullahi fawqa aidi, duk irin wayannan. To mazhabar Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim shine cewa yadda Allah ya faɗe su, a yi imani da su a haka, kada a yi musu ta'wili, a bar su, a bar wa Allah sanin hakikan yadda suke, amma a tabbatar da sifa. To su Ibn Taymiyyah, in an duba mazhabarsu da abin da ya faru da su baya daga baya, za a ga da yawa an zalunce su, mabiyansu sun zalunce su, saboda sun ɗauki, sun dangana kansu da su, sun je sun shigar da wasu maganganu wanda su Ibn Taymiyyah bai kai ba su ba, kamar maganganu akan sufaye ko maganganu akan ashariya ko maganganu, wato in aka duba abin da waɗanda suke cewa su suna bin su suke faɗa akan 'yan ɗariƙa ko sufaye ko ashariya, sai a ga Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim ba su faɗi wannan ba, ko da sun saba da waɗansu su a cikin waɗansu abubuwa. Haka kuma waɗansu mutane da suke adawa da su sun zalunce su, suna ɗaukan maganganu su ce, sai a ce maka ai sun ce Allah gangan jiki ne, ai Allah na da hannu irin na mutum, ba su faɗa ba. Ni ba ash'ari ne, kuma a cikin wannan maganar yawancin al'ummar musulmi ahli sunna wal jama'a suna tare da mazhabar ash'ariyya. Kuma aka duba su Muhammad, Imam Bukhari, su Imam Muslim, su Alqadi Iyad, su Hafiz Ibn Hajar Asqalani, su Imam Al-Ghazali, su Fakhruddin Razi, aka duba manyan manyan malaman musulunci wanda muka ba addini daga wajen su na hadisi da fiqh da usul da kowa, dukkanin sun karanta zuwa mazhabar ash'ariyya ko maturidiyya a cikin sifat. Saboda haka zai yi wahala wannan mutum ya kalli mutanen nan gaba ɗaya ya ce fitar da su daga cikin mazhab ahlus sunna, sai dai a duba menene fahimtar su. Su sun ɗauka cewa kalmomin nan akwai haƙiƙa, akwai majaz. Saboda haƙiƙata tana kawo tashabbuhi da gaba ko da jikin mutum. Saboda haka in an tsoraci wannan, to ai ta'wili, maimakon a ce hannu a ce kudura, a ce fuska a ce zati, maimakon a ce ido a ce gani. In kuma za a iya tabbatar da su din tare da barwa Allah sanin abin da yake hakika su shike da kuma ashariyan gaskiya ta tara suna da yawa, saboda shi Abul Hasan Ash'ari akwai littafinsa Al-Ibana an Usul Diyana, akwai littafinsa Maqalatul Islamiyyin, mazhabarsa anan daban da mazhabarsa anan. Kuma ash'ariya na farko su Imam Al-Baqillani, su Ibn Furak, in an duba karatun su, in aka zo na baya su Mawardi, su Juwaini, su Ghazali, su Fakhruddin Razi, za a ga cewa ra'ayin ash'ariya na baya shi ma daban yake da ra'ayin ash'ariya na gaba. So abin da yake da muhimmanci ni a ganina, wannan fitina da muka kawo kanmu yau, 'yan ash'ariya suna rigima da 'yan salafiya, 'yan salafiya rigima da, a tsaya a duba kowanne a fahimci daga ina ya fito. Ibn Taymiyyah misali akan harkar majaz, shi cewa yi kalma ba ta da ma'ana sai a cikin siyaki. In ka ce hannu, hannu ba shi da ma'ana sai ka san yaya aka yi amfani da sentence. Ko ba haka ba? Idan yanzu ka ce ba ni hannunka mu gaisa, an san hannu ne wannan. Ko? Amma idan mutane misali mutum ya zo ana jari, ana sa hannun jari, sai ce zo ka kawo sa hannun jari. Ai ba hannunka aka ce ka zo ka yanka ka saka ba. Ko? To amma shi abin da ke faɗa shi ba za a ce majazi ba ne. Sai a ce ai a nan haƙiƙar abin da ake nufi shine jari. A can kuma haƙiƙar abin da ake nufi shine hannu. Saka in an fahimce su, wato magana tana da tsawo, da akwai maganar wujudu fil adhani, wujudu fil a'yani, wanda shi ya bayani.
In an fahimce su, za a ga su daga ina suka bullo. Ba cewa suka yi gangan jiki ba ne, cewa suka yi a tabbatar da siffofin nan a bar wa Allah sanin haƙiƙar yadda suke. Su kuma Ash'ariya su ma sun yarda da wannan, amma kuma suka ce idan ana tsoron tashbihi, in ana tsoron mutum zai ɗauki siffar Allah ya dangana ta siffar mutum, ta mata tawili, a faɗi ma'anarta, wato metaphorical, wato metaphor. Akwai literal, akwai metaphor. A kowane harshe akwai literal sense, akwai metaphorical sense. Wanda shi su Ibn Taymiyyah suka ce a'a, ba da can literalism da metaphorical, ai komai zahiri ne, amma ba za ka iya sanin kalmar ba sai ka duba jumla da take ciki. To ni abin da nake kira ga 'yan uwa gaba ɗaya shine, a yanzu yadda muka fuskanci aƙidoji, yau ga Shi'a, gobe ga Khawarij, jibi ga wannan, ya kamata wato tawa'if na Ahlus Sunna mu haɗa kanmu. Wa'annan sabanin da suke ƙanana tsakaninmu, wanda kowanne ya yi wa kowa, ya wa kowa uzuri, ya fahimci mai yake nufi, kuma yi wa kanmu adalci. Su Salafiya, su waɗanda suke cewa salafiya, su daina ɗaukan zafi akan Ash'ariya akan matsalar tawili, ta saboda wannan tawili ne da fahimta. Su kuma Ash'ariya su daina ɗaukan zafi akan Salafiya a ce musu mujassimawa, dan ba mujassimawa ba ne. Kaga wannan malamin salafi ne, almajiri Ibn Taymiya ne. In kai ni dariƙar Tijjaniya nake, amma kaga littafi akan sufaye, akwai waɗansu abubuwa wanda wata da ba zan ba lalle ne da su ba. In an zo wajen za a yi bayani akai, kamar yadda su ma suke faɗa, kowane mutum ana ɗaukan maganarsa a aji banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma akwai maganar su wacce in ka gani, wacce kake ganin tana buƙatar, zaka ce a'a, amma wannan ni ga fahimta ta, ko kuma ga fahimtar ba, ko kuma ina gani nan ba a mutane adalci ba. Amma ba za a ɗauki wannan aiki irin wannan yanzu waye zai karanta littafin nan misali ya ce mutumin nan baya son yan dariƙa ko ba san sufai? Littafin ne sufanci. Saboda haka ni ina kira ga al'umma mu wa kanmu adalci, mu haɗa kanmu, mu haɗa kan al'umma. Wa'annan abubuwa na saɓani, kowa ya ɗauki fahimtarsa, amma kai wa wanda ka duba girman magabata. In ka ce za ka yi soki su Ibn Taymiyyah akan wani abu na sifata, za ka yi da Ahmad bin Hanbal. Su kuma can idan da suke, in aka ce za a ci bugun Ashariya, ya za a yi da su Imam Bukhari? Ya za a yi da su Hafiz bin Hajar Asqalani? Ya za a yi da Alkali Iyad? Ya za a yi da Imam Nawawi? Ya za a yi da Tirmidhi? Ya za a yi da Nisa'i? Ya za a yi da Ghazali? Duk mutanen za mu ce ba Ahlus Sunna ba ne? Abin da zai mana wahala idan muka ɗauki wannan. Saboda haka ya kamata mu duba, mu yi wa kanmu adalci, mu daina saurin ba dai har mutum ya kai ga kafirta mutum akan irin wannan saɓani. Ina ganin bai mu kuma adalci ba.
Allah ta sarki, su mabiya da suke kawo abubuwan da su wa'ancan magabata ba su suka faɗa ba, su ina suka samu irin wannan abubuwan?
To ba ka ko ina ne yanzu, kamar ba gaba ɗariƙar ɓaci ba, haka kake sama cikin ɗariƙa ba. Mutum da ci maka ɗan Tijjaniya ne, sai ya je ya wata magana akan wani shehi ko ya kai shi wani matsayi, ya ce to sai ka ce to shin da kace kai ɗan Tijjaniya ne, shin Shehu Ahmad Tijjani faɗi wannan ko Sheikh Ibrahim Niyas sai faɗa, a ina ka samu an faɗa?
To rigimar da ta mabiya ne.
To jahilci ne. Saka mutum wani jahili ne kawai, ko ya ɗan karanta wani abu kaɗan, bai karanta da yawa ba. Yanzu kana son ka san haƙiƙar matsayin Shekul Islam Ibn Taymiyyah akan sifa, sai ka je karanta kamar Dar'u Ta'arud Baina Aql wa Naql, littafi na mujalladi wajen guda 40, mutum da suka karanta shi. Saboda sai ya magana, sai ya yi rage ga falasafa, ya yi magana. Saboda sai ka karanta za ka fahimce shi. Kuma mutum zai ce a kaza wahadatul wujud, wahadatul shuhud, ka ce masu shi ka taɓa karanta Futuhat Makkiya ko Fususul Hikam, ka karanta littafin Ibn Arabi inda kake magana? Ba ka karanta shi ba, ka karanta su ba. Saboda haka kuma ni ma ba cewa na karanta ba, amma ni dai abin da na sani shine iyakacin fahimta ta tsakanin Ashariya da Maturidiyya da Salafiya, kowanne in ka karanta za ka fahimci daga ina ya fito, daga wace fuska ya ɗauki abin nan, a ina ya yi tawili. Kuma sai ka ga wani abu ne wanda bai fitar da mu daga usul da muka tattaro a kai ba na Ahlus Sunna wal Jama'a.
Saka a wannan lokacin raba kanmu da muke yi ba zai kawo mana alkhairi ba, musamman a lokacin da muke fuskantar waɗansu abubuwa da suka fito waɗanda sun fi wannan saɓanin muni. Kuma idan ba mu haɗa kanmu ba, muna zaune gaba ɗaya, za mu ga an fi ƙarfinmu. Wannan shine. Gobe in Allah ya mu shiga maganar shirka babba da karama. In Allah ya da Allah Ubangiji ya kare mu daga wannan abubuwa, kuma Allah ya haɗa kan al'umma, ya kara mana fahimta, ya kara mana ilimi. Amma mutane dai a je a yi karatu. Idan mutum yana son ya abu, ya je ya karatu. Kuma in za ka yi karatu, ka karanta duk ɓangaren guda biyu, yadda za ka yi wa kowa adalci a cikin abin da kake da abin da kake faɗa. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم.